Jami'ar Islamiyya, kamar yadda duk malaman mu suke faɗa, kuma kuke yawan yi mana nasiha, babbar ni'ima ce wanda mu a matsayin mu ɗalibai wanda muka ɗan rage ko muke da ɗan lokaci a ciki, ya kamata muna tuna wannan ni'ima ɗin kuma gode wa Allah a kanta ta hanyar jajircewa kan abin da ya kawo mu, kan abin da Allah ya zaɓa mu domin mu yi a cikin ta. Allah ya saka da alkhairi.
Wato gaskiya malam, wannan magana taka tana da muhimmanci. Wanda yake ɗalibin jami'ar Islamiyya ya kamata ya riƙa shu'uri da wannan. Tsakani da Allah, ni'imomin suna da yawa. Na farko dai, ko malam, kamar ku kun yi karatu a wasu ƙasashe, kun sani. Na farko dai shi kan shi ingancin karatun, kana da natsuwa cewa za a karantar da kai aƙida ingantacciya, a karantar da kai manhaji mai kyau mai inganci. Da wurin manhajin fiqh ba za a koya maka taƙalidi ba, wajen manhajin hadith ba za a koya maka aiki da hadisai da'ifai ba, wajen aƙida za a koya maka aƙida ingantacciya. So wannan kaɗai ka samu natsuwar cewa karatun da ake koyar da kai mai inganci ne, wanda ba za ka samu haka ba in a ce ka je Sudan ko ka je Misir, za ka iya samun malami wani ma ba akan aƙida mai kyau yake ba, zai iya ɗora ka akan wani abu, za kana ɗan taka tsantsan. Amma wannan na ɗaya kenan. Na biyu, shi kan shi zaman ka a wannan wurin, wannan garin, ta yanda yanzu misali in mutum yana so ya je umra, kana ɗalibi, in kana so ka je kai umra misali, za ga cikin so kaga yanzu za ka iya cikin awa 12 ka je Makka. Kawai za ka iya zuwa ka biya riyal 50, riyal 60 a biya ka je Makka kai umra, ka jiyo ka dawo. Wanda yanzu wani yana so ya zo wannan sai ya ijra'at na visa, sai ya ijra'at na sayan tazkira, ya zo ya shiga jirgi, ya ɗauki lokaci, ya kuɗin da zai kashe da lokacin da zai ɓata a gaba. Amma yanzu na a cikin sati in kana so sai kai umra so biyu, so uku in ka ga dama. Sannan ka shiga masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka shiga rauda, ka shiga wuraren ziyara. To ina ga wannan gaskiya na farko mutum ya shu'uri da wannan. Na biyu, damar karatun, shi kan shi karatun a ce an ɗauke maka nauyin shi, a baka scholarship na karatu kyauta. To ina ga shi ma dama ce wanda ya kamata mutum ya gode ma Allah.